To, alhamdulillah, muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwansa da sahabbansa da suka bi shi da imani. Ba haka, kamar yadda ku sani, wato harkar karantarwa ta gasar karatun Alƙur'ani, manufarta da ita ce a zaburar da yara wajen haddace Alƙur'ani da kuma aiki da shi, sannan kuma mu yi ƙoƙari mu ga an sa abin a aiki. Kuma kamar yadda kai tambaya a cewa ya na ga harkar wannan aiki, to gaskiya shekaru 25 kenan ina halartar wannan aiki, kuma tun malaminmu yana nan, Sheikh Ismail Idris, ake wannan aiki har ya kai shekara 25. Ma'ana ma da aka wajen shekara kusan 5 lokacin yana raye kafin ya koma zuwa ga Allah. To, wato akwai wani abu da mutane suke da, wato alƙalanci na bayan fage. To, alƙalancin bayan fage ba shine alƙalancin zahiri ba. Muna jin karatu ko muna ganin ƙoƙari, amma yanzu ba za mu ce wane ya yi ƙoƙari ko bai ƙoƙari, saboda suna gaban alƙalai. Alƙalai ne za su ce mana ga wanda suka yi ƙoƙari. Wataƙila mu ganinmu da muka yi, akwai wanda sun yi ƙoƙari, wasu kuma ba su yi wa sosai. To, mu duk sun yi ƙoƙari, amma alƙalai za su ce mana ga wanda ya fi. In Allah da haka, ranar da za a ba da sakamako ne ranar ne za a yi. Amma yanzu muka zo muka ce ga masu ƙoƙari, ga wanda ba su da shi, to mun riga alƙalai.
Gaskiya.
Eh, sannan Adala.
Muna godiya, Allah ya saka. Tara muna tare da Director General na 'yan agaji na ƙasa baki ɗaya, kuma ana cikin fafata wannan musabaka da ake gudanarwa a jihar Jigawa, garin Dutse. To, ranka ya daɗe, ya kaga yanayin jihohi, yanayin karatun 'yan takarkaru da suke fafata a cikin wannan, wanda da a shekarun baya za ga wasu jihohin karatun nasu ya yi baya, amma ya kaga wannan karan?
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyina Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin.
Wa alaikum salam.
Allah yi ga wani musabaka da bana ta burge ma musamman. Saboda ƙoƙarin da yara suka yi tun daga na farko har zuwa inda ake yanzu. Kuma a wannan sashen zamu ci jihohi sun samu ci gaba wajen karantar da yaran su fiye da na sauran shekarun baya. Kuma fata kuma Allah sa abin ya ci gaba fiye da haka. Don mu Allah ki kyan sakamako. Jagororinmu na wannan ƙungiyar albarka, Allah ya kara musu albarka. Kuma Allah ya kara da'a da haɗin kai na addinin musulunci. Alƙalai, Allah ya taimake su da adalci. Za mu ce kyan sakamako.
To, kaman ta ɓangaren majalisar agaji, ranka daɗe, ya kaga yanayin yadda wurin tsaro ya kan kama da kuma abin da ya shafi wajen tsaftan wuraren da ake gabatar da wannan musabaka?
Alhamdulillah, gaskiya yan agajin mu bana sun ƙara ba da himma wajen tsaro a wannan harka, kuma musamman da ka faɗi wajen tsafta. Gaskiya an suna tsaftace wuraren da ya dace, kuma gaskiya suna ƙara ba da haɗin kai, ayyukan da aka sa suna bin yadda ya dace, ba hayaniya, ba wani wata damuwa. Idan mutum Allah ya ƙara musu albarka.
Ana dai cikin fafata wannan musabaka da ake gudanarwa a jihar Jigawa, kuma muna tare da daga cikin iyayenmu, za mu ji sunan shi daga bakin shi kuma da matsayin da yake riƙe da shi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni sunana Aliyu Abdulwahab, mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Filato.
To, gashi Allah ya kaddara muna nan jihar Jigawa wajen gudanar da wannan musabaka da ake gabatarwa, kuma ana fafatawa. To, ko me zaka ce game da yanayin yadda kaga 'yan takara musamman suke fafata wannan karatu, musamman wani lokaci a shekarun baya za ga ji wasu jihohin ba sa kawo 'yan takarkarin nasu, ko kuma karatun 'yan takarkarin bai kai ya abin nan ba?
To, alal hakika wannan takara da take gudana akwai farin ciki, don kuwa akwai nasarori a bayyane. Kuma irin ci gaban da aka samu, alal hakika an samu ci gaba fiye da shekarun baya.
Wannan dai da yake a rubuce gashi nan, yau shine karo na 25 ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kafar marigayi Sheikh Ismail Idris bin Zakiya, Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ya kafa wannan ƙungiya ranar 13 ga watan 3, ranar 12 ga watan 13, 1978, kuma yanzu tana tafiya ƙarƙashin shugabancin halifarsa na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Alal haƙiƙa duk wanda ya zo musabakan nan, to gaskiya muna cike da farin ciki saboda irin ci gaban da ake samu, kuma irin karatun da ɗaliban nan suke yi. To alal haƙiƙa abin da farin ciki matuƙa da gaske. Kuma in ka koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Addibu auladakum", kula ta da ƴaƴayenku ala salasa khisalin, bisa ɗabi'u guda uku: hubbu nabiyikum, san annabinku, san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibada ce, wa ahli baitihi, da kuma san iyalan gidansa. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam na uku ya ce wa tilawatil Qur'an, da kuma karatun Alqur'ani. To ashe amin, Allah ya saka muku da alheri.
Kuma yadda kuke dai jin mu, muna nan muna tattaunawa da al'ummar da suka halarci wajen wannan musabaka da ake gudanarwa a jihar Jigawa. To za mu ji daga cikin iyayen namu, zai gabatar mana da sunan shi kuma da matsayin da yake riƙe da shi a inda.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum. Farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonsa ya ba mu aljannansa. Na gaba muna addu'o'i wa shugabanninmu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da Sheikh Ismail Idris, wayannan bayin Allah, Allah ya haɗa mu aljannan Firdausi da duk wanda suka yi aiki irin wannan. Ni kuma sunana, na faɗi sunanka, sunana Ibrahim Muhammad Yawa. An ce a haɗa da matsayi, an ce wai ni ne ma'aji na wannan ƙungiya a jihar Plateau.
To ya kaga wayannan musabaka da ake fafatawa a jihar Dutse, ya kaga yadda yanayin ganin ka wajen karatu?
To alhamdulillahi, gaskiya wannan musabaka wanda duk ya zo ya gani ya ji, to gaskiya zai ƙara farin ciki akan wanda dama yake da shi. Saboda meye? Saboda dalilin abun daga lokacin da aka fara shi kullum gaba yake ci, baya cin baya. To abin da aka ga yana ci gaba, to ai alheri ne, bare karatun Alƙur'ani wanda shike inda duk ake karanta shi, alherin Allah na sauka, yana lulluɓe masu sauraro, yana lulluɓe wanda duk yake garin, ko gari ko anguwa ko gida.
Muna so mu ji sunanka da kuma matsayin da kake da shi, riƙe da shi.
Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu ala rasulillah. Ni dai sunana Muktar Ahmad, kuma ni ne sakataren gasan karatun Alkur'ani ta jihar Filato, kuma sakataren kuɗi na jiha.
To gashi da kai aka fara wannan musabaka kuma har izuwa yau da ake fafatawa, ya kaga yanayin musabakar da kuma karatun 'yan takarkarin nan?
To alhamdulillahi, wannan musabaka a dai shekaru 25 da aka yi ana gabatar da ita, gaskiya fi sabilillahi wannan shekaran ta faranta min rai, domin irin nasarori da na gani na karatun 'yan takara, wato ba za ka iya tantance wane ne ma na ɗaya ko na biyu ba. Da alƙalan bayan fage sukan yi alƙalanci, amma yanzu sai wanda kawai Allah ya sa ya fito, saboda karatun ya ci gaba ba na wasa ba.
To alhamdulillah, muna godiya.
Madalla.
Kawo muku jawabai daga wurin mahalarta wajen wannan musabaka na jihar Jigawa. To gashi muna tare da wani babban daga ciki, za ku ji dai sunan shi daga bakin shi da kuma matsayin da yake riƙe da shi a majalisar agaji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallo da saurare, sunana Usman Abdullahi Mai Kano, ma'aji na 'yan agaji na ƙasa. Muna godiya ga Ubangiji mu sai Allah da ya kawo mu wannan taro na musabaka Wadda ke gudana a wannan gari na Dutse a jihar Jigawa ta Najeriya.
To, ya kaga yanayin wannan masu musabakan nan? Ya kaga karatukansu a matsayinmu na alƙalan bayan fage? Ya kaga wasu jihohi shekarun baya akan samu su zo kaga alƙalan nasu karatun, mu a matsayinmu na alƙalan bayan fage ga karatun kamar bai abu nan. To, ya kaga canji, ko akwai canji tsakanin shekarun baya da wannan na bana?
Alhamdulillahi, ƙwarai da gaske akwai canji, lura da duk abin da ke gudana gwargwado mahalarta wanda ake ce ma alarammomi, it means waɗanda ke gudanar da wannan participant, gwargwado Allah ya kaddare an amsa kira, kuma an samu sauyi ƙwarai da gaske bisa ga inda an ka hito a wayancan shekaru, domin za ka ga ɗan takara ya zauna gwargwado ya karanta. Duk wanda ke saurare insha Allah ya san wannan, ko a jihar su inda ya fito ya gogo nan kuma ya haɗe da wasu, wanda duk mai saurare ko kuma zai saurari abun zai tabbata akwai ainihin gagarumin aiki wanda malaman wannan ƙungiya na jihohi daban-daban suka gudana akan wayannan ɗalibai. Ba mu zama ƙari sai mu ce alhamdulillahi, domin likafa ta kusan ci gaba, ko in ce ta ci gaba ɗin, domin mi ƙarin samun mahaddata Alkur'ani mai girma suna ƙara yawaita a cikin wannan ƙasa ta mu Najeriya, musamman a cikin wannan ƙungiya ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kamar yadda mai sauraro da gani ke gani, idan Allah ya kaddari ya saurara ko kuma ya ji wayannan 'yan takarar, to insha Allah zai samu farin ciki gagarumi ganin abin da ke gudana. Domin mi duk inda aka wayi gari waɗannan da aka ɗebo an ɗauko su ne daga cikin jihohinsu, bayan da aka kara a cikin reshe ko a makarantun da ke rassa sun irin wannan karawar sun tace, an ka zo local government aka buga aka tace, wasu ka yi ta zone suka tace, sannan aka zo kuma jiha aka sake bugawa. To wannan ya nuna kenan tun daga matauki na ƙasa inda ƙasa can baki ɗaya na rassa muna da mahaddata Alkur'ani tun daga wannan mataki da aka ɗauko ɗaya, biyu, uku har zuwa na shidda, wanda yake kowane za ka gani gwargwadon shekaru da an ka sanya a cikin ɗan takara. To duk inda aka bayar aka ce waɗannan su ne Allah ya ƙarsu kaci Alkur'ani, to za mu tashi da farin ciki zuwa gaba kenan insha Allah. Gwargwado karantarwa da ake ta Izala za ta ƙara mamaye ƙasar baki ɗaya. Kamar yadda mai ji da sauraro ke gani zai ga waɗannan ɗaliban bayan dai karatu na zahira ga tsafta, sannan kuma ga ladabi, ga biyayya ga al'amura. Muna fata Ubangiji Allah yadda aka fara wannan al'amari lafiya ya sa mu kare shi lafiya, kuma ya saka kama duk wanda ke da hannu a cikin ɗaukar ɗawainiya ko ta shawara ce a cikin wannan gudanarwa. Allah ya saka mana mafi alheri.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunanka da kuma matsayin da kake riƙe da shi a majalisar agaji.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'da. Assalamu alaikum. Sunana Shehu Narumba Ningi. Kuma ni ne Assistant Director Operation.
To, ranka daɗe, gashi yau muna cikin garin jihar Jigawa wajen gudanar da wannan musabaka da ake gabatarwa karo na 25.
Na'am.
Shin ya kaga yanayin karatun 'yan takarkarin nan da ake fafatawa a ciki?
To, alhamdulillah, gaskiya yara suna ƙoƙari kuma karatun iya kyau fiye da duk da ake tsammani. Da haka babu abin da za mu ce sai da mai yaran addu'a, Allah ya kara musu albarka.
To, a majalisar agaji ɓangaren tsaro da kuma tsaftan wurin musabaka, ya kaga yanayin gurin?
A lallai abubuwa zai tafiya yadda ya kamata. Babu kuma a samu matsala ba ko kaɗan, da tsafta da komai, don kafin 'yan takara su fito.